Wannan kuma na son ƙarin bayani akan fahimta wanda yake ingantacce akan ƙawama na namiji akan mace.
To, ƙawama, arrijalu qawwamuna ala nisa'i. Allah Ubangiji ya sanya maza su ne da iko akan mata saboda fifiko ko fifita wanda Allah ya kaddara a tsakaninsu da me da abin da Allah ya fifita sashen su a bisa sashe. To, abin da dai Allah ya fifita maza a kansu, kaga namiji shine wato na ɗaya dai shaidansa ɗaya shi kaɗai, sai mata biyu tukun za su kai shi. Sannan kuma a gida shine mai gida, shine zai gina gida. Aure yana hannunsa, wato shika yana hannun shi, ci da sha da tufafi duk yana hannun shi. Saboda haka Allah ya fifita namiji akan mace, kuma shine babbanta, shine mai gidanta, shine mijinta, shine mai kula da ita, shine mai iko a kanta. Sai dai a can an nuna dai to kar yayi mata izaya.